Alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin tashar wata labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani labari mai nauyi daga jihar Zamfara, inda ka tabbatar da mutuwar mutum 40 a wani hadarin jirgin ruwa. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin da yadda wani al'amari ya faru. Jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar mutane 40 a wani hadarin jirgin ruwa da ya afku cikin kwanakin baya. Wannan hadari ya auku ne a cikin rafi na jihar, wanda ke da muhimmanci wajen sufuri da kai kayayyaki tsakanin ƙauyuka da birane. An rawaito cewa jirgin ruwa da aka yi amfani da shi yana ɗauke da mutane da dama da ke tafiya daga wani ƙauye zuwa wani. Jirgin, wanda aka ce yana da tsoho kuma yana ɗauke da kayayyaki masu nauyi, ya faɗi ne a cikin rafin bayan da ya gamu da matsalar ruwa mai ƙarfi da guguwar iska. Gwamnatin Zamfara ta yi nazari akan haɗarin kuma ta tabbatar da cewa mutum 40 sun mutu, yayin da wasu suka samu raunuka ko kuma sun ɓace. Hukumomi suna gudanar da bincike domin gano ainihin musabbabin haɗarin kuma da yadda za a guje wa irin wannan lamari a nan gaba. An tura jami'an ceto da hukumar kiyaye lafiya zuwa wurin haɗarin don gudanar da ayyukan ceto da kuma taimakawa waɗanda suka jigata. Haka kuma, gwamnati ta sanar da cewa za a bayar da tallafi ga iyalan waɗanda suka rasa dangi a wannan haɗarin. Wannan haɗari ya bayyana muhimmancin tabbatar da ingancin jiragen ruwa da kuma kiyaye tsaro a cikin ayyukan sufuri na ruwa. Binciken farko ya nuna cewa jirgin ruwa baya bin ka'idojin tsaro da ake buƙata. Gwamnatin jihar Zamfara da sauran ƙungiyoyi suna ɗaukar matakai na gaggawa domin gyara yanayin sufuri da kuma tabbatar da cewa irin wani haɗari ba zai sake faruwa ba. Ana kuma shirin gudanar da taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin samar da hanyoyin magance matsalar. A ƙarshe, wannan labari ya nuna muhimmancin inganta tsaro da kula da kayan sufuri a cikin jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Duk da cewa an yi ƙoƙarin ceto da taimakawa waɗanda suka shafa, akwai buƙatar a ci gaba da yin duba da gyara domin kare rayukan mutane a nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun muhimman labaruka a wannan shafin namu na labaranmu na yau da kullum. Mun gode.